Ana iya ba su antibiotic prophylaxis, wato za a iya ba su ƙwaya su sha domin ya kare su. Sannan za a iya ba da booster doses, musamman ma waɗanda ba su ƙarasa rigakafin su ba. Rigakafin diphtheria ana bayarwa ne kusan sau uku, kuma yana zuwa ne tare da rigakafin tetanus da kuma rigakafin wani abu da muke cewa pertussis, wato DPT, diphtheria, pertussis da tetanus tare ake bayarwa. To dan Allah iyaye, mu tabbata muna kai yaran mu ana musu rigakafi, kuma mu tabbata an ƙarasa rigakafin nan. Sannan kuma kowa abin da zai iya ya kare kanshi shine, na farko, a daina shiga yanzu cikin crowd, cikin jama'a. Wanda kuma ya ji ya ɗan fara tari ko ya ɗan fara sore throat, dan Allah ya tabbata ya yi isolating kanshi, ya zauna. Idan kuma magani yake sha, ya tabbata sai ya gama shan maganin nan kafin ya yi mu'amala da mutane. Yara kuma da suke ɗan tari ko suna nuna alamomin, kar a basu su je makaranta, su zauna tukuna sai an gano abin, an yi maganin shi. Sannan a yi normal abubuwan da aka saba yi na kiyayewa, kamar wanke hannu, saka face mask, da tari da hattishawa cikin hannu, kar ana tari ana fetsawa anyhow. Allah ya kiyaye, Allah ya kare.